بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato wannan babin babu za mu tashi a cikin karatunmu na Sahihul Aljami'u Sahih al-Imam al-Bukhari, muna Kitabul Hajji, za mu tashi babi na 100 a cikinsa. Babun mata yudfa'u min jam'in, watan yaushe za a tashi daga jam'a domin tafiya wajen jifa. Kamar yadda muka sani, akwai an kaddamar da maganar rukhsa na cewa misali wanda suke da uzuri za su iya fita cikin dare kafin lokacin sallan asuba. To amma dai ainihin lokacin shi bayan asuba ne, amma kafin fitowar rana. To wani lokaci a bayan asuba ɗin? Mafi yawan hadisai sun nuna cewa bayan isfar, ko da yake al'imam Malik radiyallahu anhu yana ganin ƙaddamarwa ya fi, yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai ƙaddamar da sallan asuba a wannan ranan ba sai domin daf ɗin daga jam ya zama shi ma a ƙaddamar da shi. Saboda haka yana ganin taglis ɗin a fita zuwa jifa ɗin shine mafi dacewa. Ta an ƙaddamar da sallah a tashi da wuri, sannan a je almash'arul haram a ci gaba da addu'o'i kamar yadda aka sani har lokacin da rana za ta ɗan fara washe wannan, sannan kuma sai a ci gaba a tafi domin jifa na Jamratul Aqaba. حدثنا حجاج بن منهال حدثنا شعبة بن الحجاج عن أبي إسحاق سمعت عمرو بن ميمون يقول: شهدت عمر رضي الله عنه صلى بجمع الصبح ثم وقف فقال: إن المشركين كانوا لا يفيضون حتى تطلع الشمس ويقولون أشرك ثبير، وإن النبي صلى الله عليه وسلم خالفهم ثم أفاض قبل أن تطلع الشمس. Wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Amr ibn Maimun ya ce, na halarci Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yayi sallan asuba a jama, sannan sai ya tsaya ya ce mushrikai sun kasance ba su ifada, watan ba su barin jam' domin tafiya wajen Jamratul Aqaba yawman nahri, ba su tafiya daga jam' sai rana ta fito. Suna cewa ashrik thabir, wato rana da yake akwai wani dutse na Thabir, in ka tsaya a Muzdalifa daga hannun hagunka akwai dutsen Thabir, shine mafi girman duwatsun Madina. To ba su barin Muzdalifa sai rana ta taso sun ganta a saman dutsen Sabir, shine ashrik Sabir din, watan Sabir kai ishraki ka bayyana, wato rana ta bayyana kenan ta saman dutsen Sabir. Wa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam khalafahum thumma afada qabla, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba musu, thumma afada qabla an tatlu ash-shamsu, sai sayyidina Umar yayi ifada, wato ya tashi daga jam' domin tafiya kafin rana ta fito. Shine kamar yadda muka ce mafi yawa sun tafi akan cewa waqtal isfar, wasu sun tafi akan cewa a'a shi ma za a yi kaddamar da shi kamar yadda muka faɗi. Amr ibn Maimun kamar yadda muka sani a cikin tabi'ai sananne ne, ya musulunta tun cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma an ce yayi tsakanin hajji da umra ya kai 100. So yana cikin waɗanda ake ruwaitan don yana daga riwaya daga dukkan manyan kibaru sahaba. Yana ana ruwaitan ibadun hajji daga wajen sai ce to yayi hajji tare da Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, yayi sallan asuba a jama. To wannan dai kamar yadda muka sani a hadisan da suka gabata na Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud da Sayyidatuna Asma'u bintu Abi Bakr da sauransu, da Sayyidina Abdullahi ibn Umar na lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ya yi sallan asuba. Sannan ya tsaya ya ce shi Sayyidina Umar ɗin, mushrikai sun kasance suna ifada. To wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sunnarsa daga qabla an tatla shamsu, sai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yayi ifada kafin rana ta fito. Babu talbiyati wa takbiri ghadatan nahri hina yarmi aljamarata wal irtidafi fi sayri. Wato wannan babin yana magana a can talbiya da kabbara, ko ka haɗa su ko ka zaɓi kowane ɗaya daga ciki ka yi, duk ɗaya ne. Gadatan nahar, wata ranan nahar, ranan 10 ga wata kenan, ranan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafificin ranaku a cikin ranakun duniya gaba ɗaya, ko mu ce ranan sallah. Hina yarmil jamarata, wata lokacin da yake jifan jamra. An yi maganganu da yawa akan shin talbiyan nan, kasan ana dakatar da talbiya daga jifan jamra, to amma shin ana dakatarwa ne a ƙarshen jifan tsakuwa na ƙarshe, ko saboda ga yanan hina yarmil jamara, ko ana dakatarwa ne a lokacin da za a fara jifan? Za ka yi ta talbiya tun tasowanka har ka zo Aqaba, in ka zo jamratul Aqaba in za ka fara jifa shikenan talbiya ya yanke, ko a'a za ka ci gaba da talbiya da takbiri har sai ka gama jifan jamratul Aqaba? To wannan ma matsalan saɓani ne tsakanin malamai, kuma hadisai sun zo, kamar akwai hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ina jin, wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da jifa har ya jefa tsakuwa na ƙarshe, ya ci gaba da talbiya. Wal irtidaf fi sayr, da kuma goya wani, a sanya kamar misali akan abin hawa a sa wani ya zama yana baya, wanda a ƙa'ida ko a yanzu wato mutane suna ganin kaman ba wani wato isa shine karka goya wani. Yanzu da yawa in aka ce ya hau babur a goya shi, zai ji kaman ƙasƙanci ne, ko shi ya tuƙa ya goya wani misali, zai ji kaman ƙasƙanci ne. To abin da yake koya mana, a'a, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin tawadu'un shi, daga cikin sifansa na tawadu'u sallallahu alaihi wasallam, har yana irtidaf, yana goya wani. Kuma daga cikin hikimar wannan shine a nakalto mana sunna gaba ɗayanta. Kaga da a ce sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne akan abin hawan, da ba za mu nakalci sunna na abin da ya faru a da ƙa'ik ɗin wannan wajen ba, kamar yadda sayyidina Usama ibn Zaid da sayyidina Al-Fadl ibn Al-Abbas suka ruwaitan mana, saboda su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya irtidafi tun daga Arafa har zuwa lokacin jifa. Don haka wannan yana daga cikin hikimomi. Ga kuma hadisin sayyidina Mu'az ibn Jabal ko na bushara da shiga aljannan duk mutumin da ya rasu yana shaidawa la ilaha illallah. Kaga shi ma ai kana radifan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. In ba dan wannan ba da ba mu sami wannan labarin ba. To haka dai shi ma irtidaf din yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Zamu iya cewa daga cikin abin da wannan irtidaf din yanzu yake aiwatuwa a cikinsa shine misali yadda za a ga manyan mutane waɗanda in suna tafiya kila sai da comfort, amma yanzu za su shiga bus tare da wasu, ko a shiga bus a haɗu da manyan mutane wanda a ƙa'ida ba kusa ka haɗu da su ba. To kaga wannan nau'i ne na irtidaf, don dama manufan dai tabbatan tawadu din. حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد قال أخبرنا ابن جريج عن عطاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أردف الفضل فأخبر الفضل أنه لم يزل يلبي حتى رمى الجمرة. Wani hadisin ga yanan da isnadin shi. An ruwaita daga Ibn Jurayj, daga Ata, daga Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Ya sanya Al-Fadlu ibn al-Abbas a bayansa, kamar yadda muka sani daga jam' zuwa jamara ya sanya Fadl da farko, kuma kafin zuwa nan ya sanya Sayyidina Usama ibn Zaid, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Kuma mun yi bayanin daga cikin hikiman da yake tattare da haka a baya. Fa akhbara al-Fadl, Fadl ya bada labari annahu lam yazal yulabbi hatta rama al-jamra. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai gushe yana talbiya ba, wato bai daina halshen shi bai gushe yana talbiya yana zikirin Allah har ya jifan jamra. Wannan ba yana nufin cewa ba wani abu da yayi ba, domin misali kaga hadisin matar da ta zo tana tambaya, manzo Allah sallallahu alaihi yana kawar da fuskan Fadlu da yake kallanta, ai kaga a cikin wannan ne ko a hadisin ga sunan dai mutane da yawa sun zo suna ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi a wannan lokacin, duka kuma a wannan lokacin ne. Amma dai ma'ana da an sami ba wani abu ake yi ba, to ana cikin talbiya, saɓanin talbiyan ihrami wanda idan aka yi shi kuma baya daga cikin sunna mutum ya ta yi har ya iso Ka'aba ko an fi son ana yi ana dakatawa, illa ana yi tare da caccanzawan yanayi. حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي عن يونس الأيلي عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما كان ردف النبي صلى الله عليه وسلم من عرفة إلى المزدلفة، ثم أردف الفضل من المزدلفة إلى منى. قال فكلاهما قال لم يزل النبي صلى الله عليه وسلم يلبي حتى رمى جمرة العقبة. وانا حديث ga da ga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yake cewa Sayyidina Usama da farko shine ya zama kan abin hawan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a bayansa, daga baya kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Sayyidina Al-Fadl daga jam' bayan sun tashi ranar yawmun nahar kenan, daga Arfa zuwa jam' Sayyidina Usama ibn Zaid. To yace dukansu sun ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi bai gushe yana talbiya ba hatta rama jamratul Aqaba, har ya jefi jamratul Aqaba yawman nahri kenan. To a nan wajen malamai sun istashkalu alhadith, sun istishkalin wannan hadisi, domin Sayyidina Usama ibn Zaid ya faɗa a wani hadisi cewa bayan ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauke shi a jam, ya tashi daga jam ya tafi tare da wanda suka tafi a ƙafa, ya rigaya ya tafi tare da waɗanda suka riga suka yi gaggawa a ƙafa suka tafi. To kuma ya aka yi shi ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lam yazal yulabbi hatta rama jamratul Aqaba. To malamai sun taujihin magana cewa na farko dai zai yi wato sun haɗu ne cikin labarin, cikin hadisin, wato daga Arafa ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lam yazal yulabbi ila jamra, daga ai ila jam, daga jam lam yazal yulabbi hatta ramal jamra, sai suka ce lam yazal yulabbi gaba ɗayan sun riwaya lam yazal yulabbi, amma wanda ya ruwaici lam yazal yulabbi hatta ramal jamra shine Sayyidina Al-Fadl. Wasu suka ce a'a, ai Sayyidina Usama ibn Zaid shi ma bayan yayi jifa kila ya tsaya a wajen domin jiran zuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka ya ga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi jifa kuma yana talbiya yayi jifan, kamar yadda wasu ma banda Al-Fadl ibn Abbas suka ruwaita sun gani. Dan haka ba abin da zai hana ya zama ya yi taqaddum din da kafa da sauri, kuma da ya je ya tsaya ya jira har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo yayi jifa, kuma ya ga wato yanda yayi jifan yana talbiya. Wallahu a'lam. Babu faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al haram wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Wannan babin yana magana akan Wato mutamatti'i menene yake kansa? Mun sani mai hajjin tamattu akwai fidyatu tamattu a kansa. Idan bai sami hali ba, to me zai yi? Zai yi azumi 10, 3 a cikin kwanakin hajji, 7 kuma bayan ya dawo gida. Ukun kwanakin hajji mafi kyau, in ji malamai, shine ya yi su ranan 7, 8, 9 ga watan Dhulhijja. So su ne ainihin kwanakin hajji. Ko? Don ba a azumi ranar nahar. Saboda haka misali kaga a ƙa'idan kwanakin hajji na ainihin hajji shi tamattu yake, kaga yayi umra, to ko manzon Allah sallallahu Allah subhanahu wataala ya ce mana talatati ayyamin fil hajji. To tunda fil hajji ne, to idan abin da zai cika mashi yi fil hajji shine yayi a lokacin da ya ihrami da hajji din. To kuma yana ihrami ran 8 ne. To tunda ma qaraba shi ayuta hukmahu, sannan kuma ba yanda zai yi din sai da haka, to sai aka ce ya kaddamar da yawmut tarwiya bi yawmin, sannan kuma yawmut tarwiya din da yawmu Arafa. Wannan shine mafi dacewa. To amma malamai suka ce amma fa tun daga ihraminsa da umra yana cikin ibadan, domin ibadan duk da umra ce za a yi ta mustaqilla, sannan a zo a yi hajji shi ma mustaqil. To amma gaba ɗayansu ne suke haɗuwa su samar da wannan ibadan ta tamattu'i. Saboda haka tun daga lokacin da ya ihrami da umra babu laifi in ya so ya wannan azumi 3 ɗin, yana cikin salasati ayyamin fil hajji. In yayi ya yi a watan ibadarsa ta yi, ya yi a cikin kwanakin hajji. Haka kuma idan ya jinkirta ya yi ayyamu tashrik, ya yi duk da dai almafdul ne, ba abin da aka fi so ba ne, a bai sami yi ba sai ayyamu tashrik, sannan ya samu ya yi wato ranar 11 da 12 da 13, sannan ya samu ya yi a wannan azumin salasatu ayyamin fil hajji ɗin, to shi ma azuminsa ya yi. Ina fatan mun fahimta. Shi dai abin da ake so a yi su a cikin kwanakin hajji. Idan mutum bai sami daman yi a kwanakin hajji ba har ya dawo gida, to da daga malamai sun ce ba abin da zai ijza'insa sai kuma fidiya ɗin. To sai san yadda zai yi ya koma shi kuma fidiya, ka san hadiyan baligal ka'abati ne. Sai san yadda zai yi a ya yi fidiya, daman da aka bashi rukhsan azumi ya tashi a kansa kenan. To amma wasu kuma sun tafi da cewa a'a, to ai dan baya da abin fidiyan ne ma aka ce mashi ya azumin. Ko? To tunda baya da abin fidiyan yasa aka ce ya azumin, ta yaya kuma za a ce kuma yanzu ya koma ya yi fidiya? Dan haka babu laifi idan bai sami ba da uzuri mai ƙarfi da ya hana shi, to in ya dawo gida sai ya goman gaba ɗaya. Amma idan da gangar ne, to ya tabbatar sai dai ya ta istighfari, kuma ya saba wa Allah, domin shi laifi in ya riga ya faru, Allah baya rufe ƙofa ga mai laifi bayan ya riga ya aikata laifi. Kofan gafara tana nan, malam yughargiril abd, matukan bai mutu ba, matukan bai gargara ba. In Allah ya so har a lahiran ma sai ya yafe. Allah ya so har a lahiran ma sai ya yafe. Sai ya tashi mutum ya gaya mashi gashi ga abin da kai, ga abin da kai. To amma an suturta ka a duniya kuma an yafe maka yau. Ko kamar kissan mutumin da ya sa a ɗaya daga cikin Banu Isra'ilan can, ko da ya sa a dandake jikinsa a watsa shi a ruwa. Kaga ba ƙananan laifuffuka yayi ba, to amma da Allah ya so sai yafe mashi har a can ɗin. Allah ya yafe mana. To a taƙaice dai wannan yana magana akan babin, yana magana akan a yin azumin tamattu'i ga wanda bai sami daman hadiya ba. Mu kula, wanda bai sami dama ba ne, ba ikhtiyar ba ne. Faman lam yajid, ba ka tara kuɗinka ka ɓoye, ya ce kai kawai ka zaɓi azumi za ka yi ba. Azumi Khayar ne na mare hali. Ko wa atimul hajja wal umrata lillah, fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wa la tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla, faman kana minkum maridan aw bihi adha min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا النضر قال أخبرنا شعبة قال أحدثنا أبو جمرة قال سألت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن المتعة فأمرني بها، وسألته عن الهدي فقال فيها جزور أو بقرة أو شاة أو شرك في دم. قال وكأن ناسا كرهوها، فنمت فرأيت في المنام كأن إنسانا ينادي حج مبرور ومتعة متقبلة، فأتيت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما فحدثته فقال الله أكبر، سنة أبي القاسم صلى الله عليه وسلم. قال وقال آدم ووهب بن جرير وغندر عن شعبة عمرة متقبلة وحج مبرور. Wani hadisin ga nan daga Abu Jamra, yace na tambayi Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yadda, akan mut'a. Da ka san mutane da yawa a wanda hadisin law istaqbaltu min amri mastadbartu bai isa gare su ba, misali suna inkarin mut'a saboda abubuwan da suke istigrabin a nakhruju ila minan wa madhakiruna taqturu maniyan aw kama qalu. Fa amarani biha, sai yayi mun umarni da mut'a. Na tambaye shi akan hadaya, sai ce za a yanka ko soke jazur, wata raƙumi, ko bakara sanuwa, ko shat, wato ƙaramar dabba, akuya da sauransu, rago da sauransu. Au shirkun fi damin, ko ai tarayya a cikin jini. Nan wajen tarayya akwai maganganu da yawa. A wasu sun tafi akan cewan ba a tarayya a jini sai idan abin da za a yi iri ɗaya ne. Misali, mutanen da duka tamattu'i suka yi za su yi tarayya a cikin jazur saboda dukansu sun yi tamattu'i. Amma ba misali mutumin da ya saba wani abu, bai samu yin jifa ko ya yi abu kaza wanda yake fidiya zai yi na wani abu ne da ya saba, to ba zai haɗu da waɗanda suke suna kamar mutamatti'ai ne ya yi tarayya da su a cikin jinin ba. To amma dai wasu ma sun tafi akan gaba ɗaya ba ma za a yi tarayyan ba. Wannan kaulin shine mafi shahara a mazhaban Malikiya, cewa babu tarayyan ma gaba ɗaya, domin fidiyan kana zubar da jini ne fidiya a kanka. To tunda kamar yadda manzon Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, faman tamatta bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi, so shine zai yi hadayan akan kansa. To kuma ba zai yiwu dabba ɗaya ijza'i akan fiye da mutum ɗaya ba. Amma dai hadisai sun tabbatar da za a iya yin, ko a ce shine kaulin jamhur, kuma da saɓani dai akan mutum nawa ne. Mafi rinjayen kauli dai mutum bakwai, ko batna tujzi'u an sab'in ko an sab'atin afwan. To amma dai akwai kaulin kuma cewa a'a, bambanci tsakanin raƙumi da sanuwa. Raƙumi tujzi'u an ashra, sanuwa kuma tujzi'u an sab'a. To haka dai aqwal. Shi dai abin da babu saɓani a ciki shine shat. Babu saɓani akan cewa fiye da mutum ɗaya a fidiya ba za su haɗu, ko hadaya ba za su haɗu a cikin ƙaramar dabba guda ɗaya ba. Saɓanin layya. Layya mutum ɗaya zai iya yanka mutane da yawa ya da niyyansu.
Au shirkun fi damin, watan ko tarayya a cikin jini. To kaga wannan ana nufin dai a budin din kenan. Qala wa ka anna nasan karihuha, yace wasu mutane ba su ji daɗin kaman a ce wai a yi mut'a ɗin ba, suna ganin ai ba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba, koko dai da dalilansu. Fanimtu fara'aitu fil manami ka anna insanan yunadi hajjun mabrurun wa umran wa mut'atun mutaqabbala. To ka san hajji, abin da yasa zaka riƙa ganin wannan, a'a to ya za su ki alhali gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ayan Qur'ani ta sauka a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa. Sai ne bacci sai na gani a mafarki. Kaga wannan yana nuna mana yanda bayan Allah suke muhimmanta mafarki magabata. Wannan kan ba wani boyayyen abu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya sunnata wannan muhimmanta mafarki, ta yanda da an idar da sallan asuba farkon abin da yake tambayan sahabbai ko wani ku yayi wani mafarki, ko da an idar da sallan asuba zai juyo ya tambaye su ko akwai wanda yayi wani mafarki. Saboda muhimmancin mafarki a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a addinin musulunci. Wannan ba ɓoyen abu bane, amma abin da muke buƙatar mu fahimta, mafarki ba ta shar'anta hukunci istiqlalan, ba ta zuwa ta samar da hukunci ita kanta, sai dai ai istinasi da ita domin tabbatar da hukunci. An gane? Misali akwai wani hukunci ana ɗan kokonto a kan shi ko kaza, sai a kana kokonto wani abu ne daidai, sai ta hanyar mafarki a ru'ya saliha min rajuli ako as-sadiqa min rajuli salih, sai ta zo sai ta tabbatar maka da wanne ne daidai cikin wannan abubuwan biyu da kake kokonto ko ababe da yawa da kake kokonto. Ta hanyar mafarki sai ka sami mubashir, shine mubashirat da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace annabci ya ɗauke, abin da ya rage sai busharora. Aka tambaye shi menene busharoran nan, yace mafarki mai kyau da mutum zai gani ko a ganin masa. A yi maka mafarki wanda yake na bushara na alkhairi, kai kanka ka yi ko wani mu'mini dan uwanka musulmi ya yi maka. To wannan yana daga cikin busharora da suka rage daga cikin sirrin annabta. Wato abin da ake nufi da sirrin annabta, talaki daga alamul malakut, talaki alaƙa zumunci tsakanin alamayil mulki wal malakut. Ina fatan mun fahimta. Ka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye, sahabbai ma suna ganin mala'iku suna kai kawo, ko za su zo da wahayi, sai dai kawai ba za su ji ba lokacin da suke faɗin wahayin, saboda dole sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ya mai da shi abin da bashariyar mu za ta iya karɓa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan ya isa gare mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma dai suna ganin kai kawansu, wani lokaci ma in za su zo neman ilimi su zauna a cikin sahabbai da sauransu, ko a ga yanan hadisin Jibril duk mun sani. To bayan intiƙalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ila rafiqil a'la, wannan ba ya yanke bane, Allah zai ci gaba da yi ga wanda ya so. Duk da mun sani ƙarfin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa aka riƙa ya zama duk sahabbai ma suna gani, duk wanda yake wajen zai ga mala'ika a lokacin da mala'ikan ya zo manzon aka so a gan shi din. Amma idan wannan bayan wannan zamanin, to ba shakka a makamin zai riƙa zama sai zaɓaɓɓu, amma ba zai yi a ce an ɗauke shi gaba ɗaya ba, domin ai ko zamanin waɗanda ba su kai ma zamaninmu ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙa yi, ko ya riƙa yi. Kamar misali ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Muslim ga nan, mutum ya je ziyaran ɗan uwansa a wani gari, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mala'ika ya tsaya jiran shi, ya dakon sa a bakin hanyar shiga garin, mala'ika ya fira da shi, me zai kai ka, me za ka je yi, kaza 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 da sauran makamantan wannan. Kaga mutum ne kawai minan nas, bawan Allah salihi, saboda yana son ɗan uwansa dan Allah. So Allah mai iko ne ya ci gaba da wannan, amma dai a ƙarfin alaƙar ba ta daidai, domin ƙarfin wancan ƙarfin zamanin ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗi a babin fifiko. To ala kulli halin, mafarki yana daga cikin abin da suka rage na alaƙan wannan alaman ɗin guda biyu. Haka mafarki ba abin wofintarwa ba ne, muhimmin abu ne, amma ba a dogara da shi shi kaɗai. Ba a dogara da shi kaɗai. Ha kuma in ya zo ya saba da abin da ya tabbata A addini. To dole a bar mafarki a aiki da abin da ya tabbata a addini. Ina fata mun fahimci wannan. Idan mutum ya mafarki da ya saba da abin da yake tabbatacce a addini, to za a bar mafarki. Ba wai barin mafarki ba ne, za a yi ta'awilin mafarki ne. Wannan bayanin dai gwargwado mun yi shi da yawa ƙwarai da gaske. Mun yi shi da yawa yanda nake ganin ya kamata dai akalla an fahimci abu da yawa a cikin wannan matsala. Wato za a ɗauki abin da ya tabbata addini, shi kuma mafarki da yake dama shi mafarki yana karɓan ta'awili. To za a yi ta'awilin shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a ga zai ce na sha nono, na baiwa wane, na baiwa wane, kaga zahirin shiga abin da aka sha. Ko? Amma sai ya ce fama awwaltahu ko fama ta'awiluhu. Kaga ashe ba zahirin abin da aka gani zai yana nufin wani abu daban. Zai yana nufin wani abu daban. Ga sunan dai hadisai da dama makamancin wannan. Fa ataitu ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma, wannan ma shi ma yana cikin sunna. Idan kai mafarki mai kyau, ka zo wajen wanda kake kyautata wa zato, ka faɗa masa. Shi ma duk abin da ya faɗa maka na ma'anan wannan mafarkin, to ana fatan ya zama wato bushara ne, ya zama fassaran shi. Ba dole sai ya karanci fassarar mafarki ba, kowane mafarki ne yake buƙatar ilimin sanin fassarar mafarki ba. Ba shakka akwai ilimin fassarar mafarki, amma ba kowane mafarki ne sai da wannan ba. Kawai akwai abin da haske ne na zuciya, dan abubuwa ne na mubashirat. So haske ne na zuciya, duk abin da shi yasa ma wani riwayan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ma ce ka je ma wani wajen ba kawai. Duk abin da gani mai daɗi kawai ka ɗauka daga Allah ne, haka abin yake. Duk abin da gani mara daɗi ka ɗauka da shaitan ne kawai, ba haka ba ne kawai, kai isti'aza billahi minash shaitanir rajim shikenan. Qala Allahu akbar sunnatu Abil Qasim. Qala wa qala Adam wa Wahab ibn Jarir wa Ghundar an Shu'ba umratun mutaqabbalatun wa hajjun mabrur. Wata maimakon cewa a wancan hajjun mabrurun mut'atun mutaqabbala, a nan an ambaci umra ne a farko, umratun ba mut'atun ba, umratun mutaqabbalatun wa hajjun mabrur. Wallahu a'lam. Za mu hakura haka nan, mu bar abin da ya rage domin tambayoyi. Allah ya karɓa mana. Za mu tashi babu rukubul budni kenan insha Allah. Na'am, akan na'am. Na? Oh, maganar khutba. To bayan an gama tambayoyi, tunda an riga an ce a fara tambayoyi, sai mu bar minti 15 masu zuwa da tambayoyi. Na'am.
Assalamu alaikum. Wato kamar yadda ka dan kake yawa bayani akan foundation, waqaf da kuma charity.
Na'am.
To malam, a dan makaranta da yake mun dan saba dan aikata abubuwa, ba za a dan asasa mana nan ba kaɗan?
Wallahi kai mun tambayan abu da yake damuna ƙwarai. Yau tun safe tunanin da nake yi kenan. Amma ina na rasa ta yaya zan yi bayani al'umma ta fahimta. Shi tambayan da ya ba za a assasa foundation ba, amma a sani na ai akwai ma foundation ba ma ɗaya ba wanda dalilin karatun nan aka assasa su, kuma suna nan suna aiki. Ihsan Relief Initiative. Ihsan Relief Initiative wanda ta ba mutane jari. Matsalar in ne wannan maganan a yau zuwa gobe wanda za su zo waje na su ce suna neman jari sai sun kai kusan 50 ko 100. Ni fa ba ni nake gudanar da abubuwan nan. Ina son jama'a su fahimta da masu yi. So ba ni da alaka da shi. So ai daga nan ina jin aka ya zama dalilin assasa Ihsan Relief Initiative. Kuma alhamdulillah tana nan, ba ta daina aikinta ba. Sai dai kawai in kun ɗan yi sanyi, amma ana nan ana aiki. In fact har mun ma yi ƙoƙarin haɗa ta da Qafilatul Mahabba su zama da zama wata shu'ba ta kafila. Kuma dai aiki yana nan yana tafiya alhamdulillah. Zan ƙarasa a hankali. Wato tambayar ka tana da muhimmanci. Wallahi yau nake wannan tunanin. Zan zama za a ga kamar na ɗan fita daga cikin maganarsa, amma cikin maganar ne. Kuma Allah ya fi mun kurakurai idan da kurakurai cikin abin da nake faɗi. Wato daga cikin mafi girman aikin da nake so in yi a rayuwa, kuma nake zaton nake yi, amma dai a kaddara a bar shi a nake son yi din, shine kowane aiki a yi institutionalizing ɗinsa ta yanda samuwa ko rashin wani individual ba zai hana aikin.
Ba ni da wani aiki da yana cikin mafi girman abin da nake muhimmantawa. Kuma Allah ya taimake ni na haƙaƙa nasara gwargwado a cikin tabbatan haka ɗin. To amma muna da matsala. Matsalar da muke ciki shine magabatanmu bayan Allah salihai da mutanen kirki da sauransu da yawa, abin da ya sa ba su iya yin institutions. Wanda yanzu misali ƙilan aka kalli abin da Allah ya amfani da al'abdul faqir ya aka haƙƙaƙa ko Allah ya bani ikon yi, za ka ga ƙila ya fi abin da wasu da yawa suka yi. Abin da ya sa su ba su yi ba, saboda rayuwansu mabukata da al'umma da yawa daga cikinsu ta yi masu yawa, saboda haka kawai rayuwansu suna nan haza menene inna haza la rizquna ma lahu min nafat, menene haza ata'una famnun aw amsik inna bighairi hisab. Me nake so in ce, wato ba ayin da nake so in kawo ba, wato rayuwarsu sun zama kullun cikin hidiman al'umma su. Yau matar wane ta haihu, su za su bada rago, su za su bada zanin wanka. Yau wane ya rasu, iyalinsa za su ba su gida, su ba su hidiman abin da za su rayu. Yau wane ba lafiya, za su ɗauki nauyin abinci. Sai ka ga rayuwarsu. Jiya nake gaya wa wasu, na ce magabatanmu, ba sai na ambaci sheku wane ko sheku wane ba, kullum rayuwarsu cikin bashi suke, manya-manyan basussuka, kuma sai ga an bi su bashin kuɗi mai yawa. In Allah ya kawo su biya, su koma kuma cin wani bashin. Kuma duk bashin nan ba mota suke suwa gida ba. In ka je ka ga inda suke kwanciya sai ka zubar da hawaye. Duk wannan abin suna yi don hidiman al'umman da ke suka yi masu yawa ne. To ni a rayuwata na so in ɗan canza wannan tsarin ta hanyar duk buƙata in ƙoƙarin samar da wani investment wanda zai riƙe wannan aikin. Misali, muna da aiki na marayu, to sai mu samar da wani investment da abin da ake samu na wannan investment ɗin ya riƙe hidiman marayu. Muna da buƙata na ɗaukar nauyin yara su yi karatu, mabukata marasu hali, sai mu samar da wani investment, mu establishing wani institution, wani investment da zai riƙe wannan abin, ya riƙe waɗannan. To duka ayyukan mu namu a haka muke yi. To challenge ɗin da ake fuskanta shine ɗan abin da kake da shi ko kake samu don yin wannan aikin, sai buƙatun irin waɗancan su zo su nemi su hana yuyuwan. Kuma ni ina ganin mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu mai da hankali a wannan kalan, ya fi dacewa da zamanin da muke ciki. Ko da ba a bar wancan 100% ba. Ina faɗa wa wani ce da za a bani zaɓi sai in ce to in kana da abin da za ka yi wa addini aiki da shi, to ka aje 25% don irin waɗannan buƙatun na yau da kullum. Ka aje 50% don assasa wani abu wanda zai ci gaba da amfanan al'umma na tsawon lokaci. Sannan sai 25% kuma ka ɗauki nauyi ko hidiman ilimi kai tsaye, kai tsaye na masu tasowa. Wannan tasawur ne. To, halin da muke ciki yanzu, ba ina kai kukan bayan Allah masu buƙata ba ne, amma kamar irinmu yawan bukatan al'umman da yake zuwan mana yana neman ya hana mu iya wancan, ba ma wai mu iya ba, har haƙƙin ma mutane. Sai ka ga in baka hankali kana neman ka fara shiga cikin albashin ma'aikata, kana ɗauka kana ba mutane, wata ya ƙare ba albashi, institution ɗin zai lalace. Ina fata an fahimce ni. Ma'aikata in suka yi wata 2 ba albashi za su gudu, institution ɗin zai rauni. To ‘yan uwa su fahimci wannan, su taimake mu, su taimake mu, su bar mu mai da hankali. In suka ji wai mun yi project kaza, mun yi project kaza, ba dan muna da shi bane. Wallahi ba muna da shi bane, ba muna da canji a aljihunmu bane. Duk abin da ake da shi ake sakawa dan a yi musu wani abu da ko muna da rai ko ba mu da rai ba zai dogara da mutum ɗaya ba, zai ci gaba da yin wannan aikin. Yanzu muna da project na marayu, maraya kusan 3,000 ne ƙarƙashinsa.
Ake ɗaukar nauyin iliminsu. To a bar mu da wannan. Muna da project na ilmantar da 'ya'yan talakawa. Yana nan yana tafiya da yara sun kusa 1000 a ƙarƙashinsa, amma ba zai kowa ya zo ce shi ma a sa shi ba, zai lalace. Dole sai da tsari. Kuma wannan projects ɗin investments ne wasunsu kamar na marayu ba haka ba ne, amma ni abin da nake cikin na marayun a haka ne. Investments ne aka riga aka yi, abin da ake samu daga cikinsa yake tafiya kai tsaye wajen wancan ɗaukar nauyin marayu. To na fi son mu mai da hankali, ba an ce masu zuwa da bukatu, amma ka zo da kuɗi kana son zaka gina ɗan wani aji ko zaka rufe wasu classes, ka fito ka gamu da wani ya ce maka kansa, kana gamawa da shi ka gamu da wani ya ce gidansa ya ƙone gobara, kana gamawa da shi ka gamu da wani ya ce ya yi accident, kana gamawa da shi ka gamu da wani ya fashe maka da kuka ga marayu ba abin da za a ci. To in ba hankali har abin da za ka ci sai ka kasa kai, maganan a gina aji kuma sai ya zama ba zai yi. To dole mu tsara wannan. Don haka magananka muhimmi ne, amma bayi yiwuwa sai akwai tsari. Ina da wani aboki attajiri ne, amma abin da yake yi shine ya ce mun shi yanda yake rayuwa, duk abin da ya samu yana da account na 1 bisa 5, 1 bisa 5%, 5% na duk abin da ya samu zai saka a wannan account ɗin don hidiman al'umma. Daga ciki zai ware akwai family, akwai makota, akwai sauran mabukata. Kowa yana da percentage ɗinsa. Ya ce in ya gama wannan, to komin girman buƙata da za ta zo, sai dai a ƙara gaba kuma. Sai dai a ƙara gaba. Sai kuma wani watan in an ƙara tara riban, a zo a ƙara rabawa a kan wannan fomulan da ya tsara wa kansa. Kuma ya bani sha'awa. Ya bani sha'awa. Tsari yana da muhimmanci. Yadda al'umma take zato, yanzu ni mutane suna zaton kamar akwai wani wasu masu kawo min kuɗi su aje ne duk mai buƙata ya zo a ɗauka a bashi. Ba haka ba ne. Ni ba na karɓan kuɗi hannun kowane ɗan adam ko kowace mu'assasa ko guda ɗaya akan rabawa mutane.
La ilaha illallah.
Babu a cikin tsari na. Ba wannan. Ba wani wanda yake bani kuɗi ko wata mu'assasa da take bani dan in ba mutane. Kuma ba na so, ba abin da nake sha'awa ba ne. Ɗazu wani ɗan uwa ya yi min magana yana son da Allah a taimaka wa wata mata. Sai na ga account ɗin da ya sa ba account ɗin matan ba ne. Na ba shi shawara cewa wannan abin kuskure ne. Idan da gaske kana son a taimaka mata, kusa account ɗin ta kai tsaye. In ba haka ba za ka ɓata sunanka. To ni haka fahimta ta take da rayuwa. To amma lallai maganan da kai muhimmi ne, samar da auqaf da charity, amma ana ciki. Yanzu haka mun samar da jami'a. In Allah ya da any moment za ta fara. Wannan jami'an 100% waƙafi ne.
La ilaha.
100%, ba wai 50 ko 30 ba. 100% waƙafi ne. Ba da shi mu biyu Allah ya taimake mu cikin yin aikin da taimakon wasu kuma 'yan uwa ɗaiɗaiku. To amma duka abin da aka saka a ciki ba wanda yake jiran ya sami naira ɗaya daga wannan abin.
La ilaha illallah.
Waƙafi ne, abin da ake samu za a tafiyar da shi domin hidiman marayu. So ba a yi ba. Akwai wasu banda jami'a, akwai wasu ayyukan da an riga an yi. Kuma suna ci gaba da tafiya, kuma duk abin da yake fitowa daga cikinsu waƙafi ne. So ana yi, amma yanzu misali ko yar primary school za ka gina, kana buƙatan aƙalla miliyan 100 kila, ko 50 ko 100 ma 100 a irin wannan zamanin ne, ba ma dole miliyan 100 ya maka ba. To ta ina za ka fara a wannan makarantar ka ce a zo a haɗa miliyan 100 a gina primary? Amma akwai uwa suna yi, akwai ɗaiɗaiku wanda alhamdulillah akwai ɗan uwa yanzu yana nan yana gina makaranta ta biyu, ya yi mana ta ɗaya ya bar ta waƙafi, yanzu ana nan ana gina ta biyu. Waƙafi. So ana yi, kuma wannan waƙafin shikenan waƙafi ne dan Allah, za a ware shi ga wani project. Kuma project ɗin suna nan a hankali ana, ni ina da passion akan marayu. Amma ba wai shi kaɗai ba ne, a hankali ana zaɓen abubuwa, akwai waƙafi kala-kala, ana zaɓen abubuwa wanda aka ga sun dace. To amma fa sai su ma mabukata sun yi haƙuri, sun haɗe yawu, sun ɗan bar waɗanda suke masu aiki don gobe su mai da hankali. Inda misali duk abin da muke samu masu layin nan da zuwa su hana ka har fitowa masallaci wani lokaci sai kana lissafin ya za ka yi ka fito. Inda za su bar mu mu mai da hankali a wannan aikin, da sai ya fi masu amfani a gaba.
San suna da buƙatu, amma a tsara hanyar da za a magance buƙatun dawwamammen tsari ya fi muhimmanci akan a rana ɗaya sai a raba miliyan 1 kuma da 5,000, 10,000, 20,000, bai magance mashi matsalan komai ba. Za a bashi 5,000, zai je ya kashe yau, gobe ya koma cikin buƙata. Maimakon wannan, da gina mutum biyar shida aka yi da wannan. Yanzu akwai wani tsari da na gani a wajen wasu 'yan uwa, abin da suke kiran shi breadwinner approach.
Na'am.
Ya bani sha'awa matuƙa, kuma na are shi daga hannunsu, har na ara ni ma na fara. Ka je community, duk family ka ɗauki yaro ɗaya, yaro ɗaya ka ɗauki nauyin karatunsa. Amma daga wannan kar a zo maka da matsalan ragon suna, kar a zo maka da matsalan aure, kar a zo maka da kowace matsala daga wannan gidan. Su barka in kai masu wannan shine abin da za ka iya. To amma in ba su barka ka yi wannan ɗin ba, to zai gagara kullum su zo maka da matsalan ba abinci da sauransu, ba za su ginu ba har abada, kuma ba za a magance matsalolin ba. So wannan tsarin da kowannenmu zai koma community, zai koma gidansu, ya ɗauki yaro ɗaya ko biyu ko uku gwargwadon ƙarfinsa, ko 10 ko 20 ko 100, ya gina rayuwansu, to ya fi amfani kan yadda ake ta yi yanzu. Ba na ce shi kar a yi shi gaba ɗaya ba ne, matsalan yau da gobe ɗin, matsalan abinci, ban ce kar a magance shi, amma mu mai da hankali a irin wancan approaches ɗin, za su taimaki al'ummarmu, kuma ba abu ne da sai an dogara da wata mu'assasa guda ɗaya an ce ita kaɗai za ta yi. A kowa kowa a mustawansa zai iya yin wani abu. Amma a taƙaice wannan makarantar ba ta rauni ba, ta ba da gudunmuwa mai yawa. Ko da wannan Ihsan Relief Initiative ɗin ne kaɗai ta iya samarwa, to gaskiya an yi nasara. Ina ganin waɗanda aka ba jari ƙarƙashin wannan scheme ɗin, ɗan dai ƙaramin jari, ba wani mai yawa ba, ai ina ganin sun fi 500. Saboda haka an gode wa Allah, an gode wa Allah, kuma ba abu ne da aka daina ba, ana ci gaba. Allah Ubangiji ya taimake mu. Na.
To malam, su mun mu ɗin nan din a cikin abun a ɗan sawa masu ƙanana, tunda idan ka ce wani ya ɗau yaro.
Saboda koyar da sakafan bayarwa ɗin.
Yawa.
To, ni tsari na, ban raina abin da ka faɗa ba, amma ni tsari na babu a riƙa karɓan kuɗi ba abin da za a yi da shi. Ban sani ba ko wasu sun mun tasiri ne na abubuwan boko boko. Na fi son za a kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Wato ni gaskiya abin da na fi sha'awa, in ana da aiki, Ya zama a tsare. Muna da project kaza, ga abin da muke son mu yi, ga abin da muke so mu cin masa, ga abin da muke nema don yi, sannan ga yanda za mu yi mu samar da wannan abin. Zamanin a riƙa kewayawa da akwati fi sabilillahi ba a san me za a yi da kuɗin ba, ni ba mazhabata ba ce. Amma kowa yana da ijtihadinsa, ni a nawa ijtihadin baya amfani wannan abin. Za a zo kamar nan wajen a kewaya da akwati saboda ba wata manufa a tara naira 10,000 ko 20,000 a Najeriya yau. Ai wasa ne wannan, wasa ne. Amma in muna da tsayayyen manufa, ko da so ɗaya za mu ce a wata, misali muna son so ɗaya daga cikin almajiran makarantar nan mu samar da jari ga mutum ɗaya. Sau ɗaya kawai za mu zo wannan ranan a wata mu haɗa masa naira miliyan 2 ko 3 ko 4 ko 5. Misali, da sharuɗa, bayan ya ba mu business plan ɗinsa da komai da komai, da sharuɗan shi ma muna son kuma ya riƙe wasu ko wani ya taimake shi a rayuwa misali. Misali kawai nake yi. To kaga wannan abu ne mai manufa, amma kawai a ta kewayawa da tray ko box ba a da wani project da ake son a yi da abin da za a tara ɗin. Ni ya saba da yanda nake kallon rayuwa. Kuma ni na ganin kaman wasa ne wannan. Kaman wasa ne. In za mu yi kawai mu yi da gaske. Mu yi da gaske. Irin mazhabata kenan. Ka san shine fahimta ta da mahaukata na cikin hadisin ku ambaci Allah har a ce muku mahaukata. So wannan fahimta ta kenan. Sannan ina ƙara tuna mana maganan ciyarwa ɗin nan. Don Allah ƴan uwa, maganan ciyarwa nan yana da muhimmanci ƙwarai. Kaga hudban mu tana da alaka da wannan da kace a fassara, kuma lokaci ya riga ya ƙure. Shi ma sai dai a haƙuri to daga baya. Ciyar wannan kowa komin ƙanƙantan abin da zaka iya, wato tsararren ciyarwa, ba mun ci mun rage mu ba mu buƙaci ba. Ka tsara wa ranka kullum zaka ciyar da family ɗaya ko mutum ɗaya ko biyu ko 10, za marayu, wata uwa mai ƴaƴa marayu, zaka aika mata da abin da za ta ci na wannan ranan. Ba sai ka bata buhun shinkafa ko buhunhuna ko kaza in baka da ikon wannan ba, amma ka sa a ranka yadda kake ciyar da iyalinka, yadda kake ciyar da iyalinka, to za ka ciyar da mutum ɗaya ko biyu ko uku, ko da ma ba za ka iya ciyar da su su duka familin ba. In ka ce uwar marayu ne tana da 'ya'ya huɗu, zan iya ba da abincin biyu, to zan riƙa aiko muku abincin rana na mutum biyu. Domin wallahi wallahi halin da al'umma take ciki, wanda ba ka zato sun koma cin su tafasa ɗin nan, su je daji su tsinko shi ko bayan gida, to yanzu da gaske sun koma. Halin da al'umma take ciki yanzu, girki kamar yadda na faɗi a bayan nan, girki a ɗaura girki a gida sau biyu ko sau uku alama ne na masu hali. Ɗaura abinci fa, a dafa abinci kawai ana cin abin da ya samu ne, abin da ya samu. Wasu za su kwana 2, 3, 4, 5 ba su ɗaura girki a gida ba, sai dai abin da ya samu kawai a saka a baki. To ya kamata mu yi mu tsara amfani taimakon irin waɗannan unguwanninmu da garuruwanmu. Idan muka yi wannan, Allah subhanahu wa ta'ala zai tausaya mana, zai ji kanmu insha Allah. Akramakallah, akramakallah. Na, to ga Na.
Allah ja Allah ja kwana.
Akramakallah.
Allah karfafe ka ya baka magoya baya masu tallafa maka, albarkan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Hadisi na ɗari Allah ya ƙara su aka roƙo.
Allah ya ƙara su. Na.
Hadisi na 101 wadda muka yi yanzu na talbiya da batun irtidaf. Kar Allah ka yi sharhi a kayansa batun ɗauka a mashin. To shi wannan goyo ɗin, misali manzo Allah ya ɗau fadlu. To shi fadlun nan kam rauni ne ko tsufa ne ko wata sunna ce manzo Allah yake so i koya mana mu ci gaba da yin ta a rayuwa?
Koyarwa ne da taimako. Fadlu ba matashi ne ai. A kawai koyarwa, to ba ga Usama ibn Zaid ma an ɗauke shi kafin Fadlu ba, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Koyarwa ne na jin kai da tausayi. Kuma a farko aka ɗauki ɗaya daga cikin al'umma wanda yake mahaifinsa maulan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wasu na ganin kaman ba wani abu ba ne. Manzon Allah ya nuna maɗaukaki ne, wanda ya sa Sayyidina Umar yake cewa yake kaddamar da shi ma ko ya aka tambaye shi dan me ya ce, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son shi akan Abdullahi ibn Umar, ya fi son mahaifin shi Zaid ibn Haritha akan mahaifin Abdullahi ibn Umar, wato ma'aunin kaddamarwa a wajensa. To kaga ai shi a ka'ida maula ne, a mawali ana ganin su kamar second class ko third class citizen ne ma, suna kasan Talakawa da mabukata. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukaka shi, sannan kuma daga baya ɗauki ɗaya daga cikin danginsa dan ya nuna yaya wato taimakawan yake ya cancanci aiwa kowa. Sannan jin kai ne ga masu tasowa matasa, sannan kusantarwa ne da matasan ga manya. Wato ba baya cikin tarbiyya a ce ƙanana ko matasa su kullum suna hashiya, suna baya. A kusanto da su su ma don su ga yadda manya suke rayuwa, magabata suke rayuwa, don su koya daga cikin rayuwar magabata. Da darussa dai wanda ba za su kare ba, tun da aiki ne na wanda baya da iyaka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, doctor.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Dangane da abin da muka karanta yau na babin hajji da kuma wasu abubuwa da ake na karatuttuka na ibada, a kai nake so zan ƙara. Ana ƙoƙarin nusatar da mutane kuma ana ƙara nusatar da al'umma abubuwan da suke damunta. To amma na daga cikin wasu abubuwa ƙananu da aka raina su wanda kuma suke komawa manya, shine a irin wannan lokacin da muke ciki wanda ake fama da abin da za a ci, mahukunta ƙanana suna danne, suna cin zalin mutane talakawa wanda ba su da muryar da za su isar da saƙo. So ya kamata a irin wannan lokacin malamai su nusar da gwamnati cewa wasu abubuwan da suke dokoki ne, kamar misalin irin dokokin VIO da wasu abubuwa, ya kamata yanzu a daina ƙarfafa su ana tilasta mutane, domin akan haka ya faru da ni wanda ya ja min accident da motata. To da haka nake kira.
Yasa nake dariya da kake magana.
Yawwa. Shi sa nake kira. Ni misali na tashi a tarbiyyar ilimi, to ba zan je yin abin da ba shi ba ne. Shi sa nake kira da cewa ya kamata a jawo hankalin mahukunta su dinga tausaya ma al'umma a wannan lokacin. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu yi addu'a, Allah ya ji kansa da rahma, Allah ya sa ya huta insha Allah. Allah bari mu yi addu'a sai mu gaisa insha Allah. Insha Allah. To bismillah, Allah abu kawo masa kujeransa. Na'am doctor, Allah ya saka da alkhairi, na ji ka. Wannan magana taka muhimmiya ce, amma ka san magana in ta shafi mutum sai ta zama ba ta zo da nauyin da ya kamata ta zo da shi ba. Kuma muna da matsaloli manya ƙwarai da gaske a gefen waɗannan, duk da shi ma matsala ne, amma dai muna da manyan matsaloli a cikin al'umma. Wannan duka matsala ne na lalacewan tsari cikin kusan komai da komai, zaharar fasadu fil barri wal bahri. To Allah Ubangiji ya gyara mana, shi ma yana da lokacinsa insha Allah, yana da ranar da za mu tattauna shi. Na'am, akramakallah, muna ɗan minti 1 ko 2. Na'am.
Salasa ta ayyam nan ba dama kurin Arfa, ranan bayan Arfa nan, ran sallar nan dai ko dai a ya wuce da shi ko kuma ka.
Eh, yawmun nahri ba azumi. Ranar sallah ba azumi.
Na wanda suka je su yi azumin kurum sai da su kiyaye wannan ranar sallar.
Eh.
To ai yawanci mutane ba su gane ba kurum. Kwana bakwai ne kurum ga su 10 tunda bakwai ne tunda wuri. Ran da aka fita ba cika yin haka ba. Kurum sai an zo daga Arfa da
Za su ukun dai kawai har a ranar sallah.
Wallahi ko yawanci yau da
Allah sarki, a'a, ba azumi ranar sallah. Na'am. Na'am. Na'am.
Da Allah a ɗan samu lokaci a ƙara dubawa.
To ai wannan magana da kake, ni a wajena matsalan da nake ta bayani akai kwanakin baya na cusa dabbobi a cikin mota ya fi min illa akan wannan. Dan shi wannan kana da irin ka da in aka yi maka za ka yi kuka har ka faɗa, shi dabba sai dai ya kuka zuwa ga Allah. Sai dai yawa Allah kuka, ba ya da wanda zai wa irin wannan kukan. Matsalolin suna nan da yawa a kan makalla, ba na raina ba ne. Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa, kowa ya gyara a wajen da yake a matsayinsa. Kuma Allah ya ba mu ikon haka, kuma in Allah ya mun zo wata rana za mu ƙara faɗaɗawa akan wannan. Sallu ala nabiyil karim.